Lillahi, a ƙarshe dai wasu fusatattun mutane sun je har gida za su kashe wadda ta wato zagi Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Kamar yadda za mu samu ku bidiyon ta yanzu yanzu ku ji abin da take faɗa dangane da wayan da wasu suka yi furici dama cewa za su turo wawayen cikinsu, za su zo su ɗauki mataki, in ta kama ma har kisa sai su yi. Inda ita wannan jaruma Nafisa take zargin cewa shin ko waɗancan mutanen ne suka turo mata wanda wato za su zo su kashe ta. Duk da dai ta ce ta fito ta ba da haƙuri karo na farko, amma murya ta saka, sai ta ga kamar hakan bai wadatar ba, gara ta yi bidiyo kamar yadda a wancan bidiyo ta yi, sai ta sake bidiyo na biyu ta sanar da tana ƙara ba da haƙuri. Inda kamar yadda muka kawo muku bidiyon ta na farko da kuma muryar tata ga baki ɗaya tana ba da haƙuri ne, inda a yanzu ta ce bata sani ba ko har yanzu wasu ba su haƙura akan abin da ta yi ba. Ga dai bidiyon nata ku ji abin da ta faɗa.
Faru har kusan kashi biyu zan ce na yi ranan wancan karan, na yi jiya. So ban sani ba ko irin yanayin yadda nake bada haƙurin ko bai gamsar da su ba. Allah masani. A zahirin gaskiya, a cikin maganar wani bawan Allah da na ji kwanaki, ko in ce shekaran jiya wancan, shi ma yana magana yana cewa a cikinsu su ma suna da wawaye, suna da wa'inda an ce ma su kashe mutum za su iya kashe mutum. To ni dai Allah ya sani, kamar yadda mutane suka bani laifi suka nuna min na yi kuskure kuma na gane kuskure na, sannan na fito kashi na farko na ba da haƙuri, na ƙara fitowa kashi na biyu na ba da haƙuri. To ban sani ba, a'a, haƙurin da nake bayarwa bai gamsar da mutane ba har ake nema a yi min barazana da rayuwa ta, Allah masani. So jiya ina kwance a gida aka zo aka yi ta bubbugawa ana cewa na buɗe na isa kaza kaza kaza. So Allah dai ya sa ban yi magana ba, ban nuna da mutane a ciki ba, na shiru. So suka gaji da bige-bigen su cikin dare suka tafi. So Allah ya gani, ni dai na san na ba da haƙuri. Na ba da haƙuri kashi na farko, na ƙara bayarwa kashi na biyu. So ban sani ba ko waccan maganar da ake cewa za a turo min wawaye daga cikinsu wanda in ma menene suka ce su yi za su yi. Na san kowa ya fuskanci wa'azin da aka yi, kuma kowa ya ji maganan da wannan bawan Allah ya yi. Wa'azi ne ko magana ce zan ce ne ya fuskanci maganan da yi. So ni dai ina ƙara gaya wa al'ummar musulmi duk abin da ya same ni ga sakamako can, domin dama an faɗa. Sun ce suna da wawaye, suna da wanda za su iya ɗaukan mataki akan duk wanda ya ƙara magana. So ban sani ba wawaye ne aka tsakuro daga ciki su zo su ɗau mataki, Allah masani, ba zan yanke hukunci ba tunda ban san daga ina suke ba. An dai ta bubbugawa ana magana ana waye, ni dai ban yi magana a cikin gida ba. So a halin yanzu ma bana gidan da nake, na fita. So ina sanarwa duniya da cewa ga abin da yake faruwa, ga kuma halin da nake ciki yauwa. Haka mutane su sa ido, Allah ya sani ni dai na riga na yi magana kuma sannan na zo na ba da haƙuri. To ban san me kuma ake so na yi ba, ko ba gaskiya ba, ban sani ba ko wannan haƙurin bai gamsar ba kamar yadda aka ce za a ɗau mataki, ko sai dole an ɗau matakin, Allah masani.
To kamar yadda kuka ji wannan batu da ita wannan jaruma Nafisa ta faɗa cewa an zo har gida za a kashe ta a dangane da wannan lamari da ya faru. Babu shakka abin da ta yi bata kyauta ba, domin ta tunzura al'ummar musulmi. Duba da dai bai kamata a ce wato saboda fitsara wai budurwa ta fito ta zagi malamin da ita kanta tun ba ta da wayo yake koyarwa ba. Kuma a cikin malaman ma dattijai wanda ya bawa addinin musulunci hidima a Kano, idan ana lissafa malaman da suka ba musulunci hidima za a saka shi a ciki. Amma ta zo ce wannan abu. Sai dai kuma ko Allah muna mai laifi yana yafe mana. Da haka dukkan wani wanda ya kuskure, in dai har Allah yana iya yafe wa mutum, to ina ga mu ɗan adam. Shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa idan ka bi ta tasa tunda ta fito ta bada wannan haƙurin, shi magana ma ta riga ta huce a wajensa.
Amma kash, sai gashi wasu suna yunƙurin za su kashe wannan baiwar Allah. Amma dai wannan abu da ya faru ba za mu ce komai ba, saboda abu ne da ya danganci wato hukuma. Domin a yanzu dai tunda Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya riga ya haƙura, su ragowar waɗanda suke yunƙurin ɗaukar doka a hannunsu, wannan abu ne na maganar hukuma. Da fatan dai za mu gyara, ɗaukan doka a hannu ba kyau, tunda dai ta riga ta fito ta ba da haƙuri, kamata ya kowa ya haƙura, kamar yadda Malam Aminu Ibrahim Daurawa bai ce komai akan abin.